Ranar tashin kiyama kenan, waɗansu fuskoki su yi fari, waɗansu fuskoki su yi baki. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira wa wujuhun yawma idhin basira. Nadira suna kyalli, suna haske, basira waɗanda suke kuma amurtike. Wato fuskokin da suke farare kuma za su yi kyalli, fuskokin da za su yi baki, bayan bakin kuma ga fuskar amurtike. Kuma wani abin da yake ma mai ƙara ban muni shine bayan fuskar mutum baki, ga fuskar amurtike ya ɗore fuska bakin gani. Ko kyakkyawan mutum ya ɗore fuska muni yake, balantana ko mummuna, balantana ko fuskar baki wulik, sai kuma ya zanto idan shi sai Allah ya jinkirta da shi kamar an kaɗa bala. Wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa, za mu tayar da kafirai a lokacin nan yawma idhin a wannan rana zurqa, ay zurqatun a'yunuhum, fuskokin su sun yi kamar an kaɗa bula bulu. To kaga ƙarshen muni kenan. Menene sababin da zai sa fuska ta yi baki? Anan Allah ya faɗa ɗaya daga cikin sababba, akafartum ba'da imanikum, wato kafirci ke kawo bakin fuska. Kamar yadda kuma ayyuka na barna da mutum ke yi ke kawo bakin fuska. Wallazina kasabu sayyi'ati jazaa'u sayyi'atin bimithliha wa tarhaquhum dhillah ma lahum min Allah min 'asim ka'annama ughshiyat wujuhuhum qita'an min al-layli muzlima ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Lalle waɗanda suke taron aiki ne, yayi irin wancan aiki, yayi wancan, yayi wancan barna, in suka taru da yawa suna gadar da bakar fuska ranar tashin kiyama. Sannan kuma da kirkirar ƙarya mutum ya jingina ma Allah. Wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allah wujuhuhum muswadda alaysa fi jahannama mathwan lil mutakabbirin. A ranar tashin kiyama waɗanda suka kirkiri ƙarya suka rinka jingina ma Allah, su ce ya haramta bayan bai haramta ba, ya wajabta bayan bai wajabta ba, irin wannan za su tashi fuskar su baki kirin. Sannan ko bayan fajirci, wa wujuhun yawma idhin alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Wato da kafirci da fajirci da kasbu sayyi'at da kuma alkazibu ala Allah ta'ala da kuma alkufru, dukkan su waɗannan asbab ne da suke haifar da bakin fuska ranar tashin kiyama. Idan mutum yi sai kauce kenan. Amma mai ke kawo farin fuska? Ko shakka babu kishiyar waɗancan. In kafirci na kawo bakin fuska, to imani na kawo farin fuska. Idan ya kasance ayyuka na sabo na kawo bakar fuska, ayyuka na da'a na kawo farar fuska. Mummune za su tashi cikin fari, cikin haske. Yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Sannan manzo Allah ya ce inna ummati yub'athuna yawm al-qiyamah ghurran muhajjalin min athari wudu. Al'umma ta za a tashe su ranar tashin kiyama ghurran. Lafazin al-ghurr jam'i na al-aghar, za su tashi da farar fuska da fararen hannuwa da kafa. Muhajjalin, ga farin kafa, za su tashi da wannan ranar tashin kiyama saboda gurabe na alwala, wuraren da ake wankewa cikin alwala, fuska da hannu da kafa za su tashi suna kyalli. Kaga wajen duk sabubba ne na yin haske a ranar tashin kiyama.